Sallama nake yi. Salamu alaikum.
Wai wannan wani irin wulaƙanci ne? Tun yaushe na aike ka, sai yanzu zaka dawo?
Hajiya, wallahi na siyo farfesun kamar yadda kika ce, to meat pie ɗin ne ba a samu ba. Kuma ka in dawo ba a samu ba ya zama matsala, shine sai na je gidan mamanmu sai na miki wani. Sai da na siyo fulawa na haɗa sannan na yi.
Sanda ka je gidan mamanku, kamun wani kawo.
Eh. Eh. Gashi nan, ga naman kazan nan ga.
Ya na ji ma kaman ya huce ne.
A'a, bai huce ba, ai haka suka bani. Kin san Chicken Republic sai a hankali.
Ya na ji kaman ba sa gishiri ba.
To wallahi dai ban sani ba, inda dai kika ake nan naje suna ta kallo na ma, wasu ta ƙara suke badawa, ni kuma na zo da kula.
To ni a kulan nake so saboda ƙazanta.
To amma dai Chicken Republic kowa sun suna da tsafta.
Gaya min tsaftar su. Wannan ai wulaƙanci ne. Mutum shekara 2 bai haihu ba.
To Hajiya, haihuwa ai ta Allah ce.
Wataƙila ma juya na aura.
To da muka je asibiti baki ji me suka ce ba, ke ce ba ki haihuwa.
Ƙarya yake yi likitan dan uban shi. Wallahi ƙarya yake, ina nan da cikinsa, duk ran da na haihu sai na ci mai uwa.
To Allah ya kawo haji.
Amin.
Kuma da na je gida ma mama ta ce ko zan ƙara aure.
Ka ƙara aure?
Sai na ce to ni dai bari in zo in nemi shawara wai saboda haihuwa.
Kutumar bura uba, wallahi da ni ne ajalinka. Wallahi sai na zuba ma shinkafa ɓera a abinci ka ci ka mutu.
Eh?
Ka ƙara aure. Sai wani zuru-zuru kake da ido, munafuki. Kai ne zaka je ka same ta da magana aure, ka zo ka fake da sunanta.
Ni wa nake so in ban da ke? Kin san daga ke ai ba kowa.
Maƙaryaci.
Da Allah ɗan rage mun nama. Wannan?
Ba za ka ga wani cinye abuna? Ka ci sa'a ma na baka.
Hajiya, farfesu cikin kula.
Makwaɗaici. Ba zuciyar nema.
A'a. Hajiya, buga-bugar nan fa muna yin ta fa.
Kuna yin ta a ina? Din girman Allah, a satin nan ka fita ka taho da 500 a aljihunka?
To ai garin ne ya ƙone, ba kuɗi wallahi.
To ai za ka ƙone kai ma. Wallahi sai ka daina cin abinci, ko ruwan sabulu sai ka daina taɓa na wanka a gidan nan.
To ba matsala, yadda kika ce.
Komai aka faɗa ce yadda kika ce, munafuki.
To so kin yi jayayya da ke kuma in shiga uku?
In ba munafunci ba, komai yadda kika ce. Ki ka hura wuta.
Ga gas Hajiya, ga.
Ba za a yi amfani da gas ba, a kunna gawayi. Gas ɗin kai ka ɗura?
A'a.
To a je a kunna gawayi.
Ga electric kuma da kwai wuta fa.
Ba zan yi amfani da shi ba.
Da kwai wuta, to a kunna.
To ina ruwana? Ba ni na siya ba, ni na zo da shi daga gidanmu. Ina da ra'ayin na kunna ko kan na kunna.
Haka ne. Haka ne.
To. Sadakin ma ka cika ni?
Saura 50,000 ya rage, na bada 50.
To wallahi sai ka cika. Ba za ka sake shigowa gidan nan ba ka cika sadakin nan.
To.
A je a hura wuta a ɗaura mana taliya. A ɗaura min ma taliya. Don wallahi ba za ka ci ba.
To. To ni dubulan wancan kek ɗin. Yau.
Wanda ni miƙo hannu. In baka ba gwamman ba karen nan ba.
To.
Shi yana da amfani. Ka je ka hura wuta, ka tsaya kana kallo na tsage-tsage. Sai na ƙware. Huci kake za ka dake ni ne?
Muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali kuma in Allah ya.